Yauwa, kamar yadda muka bayani da cewa yadda za ka zamar da ɗayan wayan kamar speaker, ɗayan wayan kuma ya zamanto shine yake kaman CD da yake canza waƙoƙi. So abin da za mu yi amfani da shi a nan, za mu yi amfani da wani application ne wanda zai ba mu daman domin mu yi wayannan ayyukan gabaki ɗaya. So application da za ka yi amfani da shi domin wannan abun, za ka nemo, za mu ajiye muku link ɗin wannan application ne a description. Wannan application mai suna Altos. Wannan application. So zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description. So bayan ka yi download ɗin wannan application, sai ka zo ka shige cikin application kamar haka. So idan kun duba za ku gani gashi nan application kamar haka. So sai ka danna nan wajen da aka sa next ɗin nan, gashi nan haka, sai ka danna go it. So bayan ka zo ka shiga kamar haka, gashi nan yanda zai nuna maka cikin application ɗin. So a cikin ɗayan wayan ma za mu shiga kamar haka. So a cikin ɗayan wayan ma mun shiga kamar haka. So bayan ka zo ka shiga duka wayoyin guda biyu kamar haka, sai ka zo ka shiga nan wajen nan wajen. A ɗayan wayan ma za mu shiga daidai nan wajen. So bayan mun yi haka, sai mu danna nan wajen yanda na yi round a kai nan haka. To, so ɗayan wayan sai ka zo ka danna creating music group, ɗayan kuma join a music. So ɗayan za ka danna, wannan za mu danna mishi creating group, wannan kuma za mu danna mishi join a music. So bari mu shige kamar haka. Za mu shige nan in, nan kuma za mu shiga daidai nan. So bayan ya nuna maka haka, zai nuna maka da cewa kai allow ɗin wannan na ka buɗe location kenan na wayanka. So bayan haka sai ka yi allow, sai ka yi allow nashi kamar haka. So da zaran ka yi wayannan abubuwan shi kenan, zai nuna maka yi scanning. So bayan ka riga da ka yi scanning, nan kuma zai nuna maka sai ka yi accept. Sai ka yi accept ka karɓa. Gashi nan wajen zai nuna maka try to connect, yana searching kenan. So bayan ya nuna maka kamar haka, gashi nan wajen da aka sa start ɗin nan a daidai nan wajen. Sai ka danna nan wajen da aka ce start ɗin nan. So kana dannawa kamar haka, za ka ga ɗayan wayan gashi nan ya zubo maka waƙoƙi dai haka da yawa. So ɗayan wannan wayan shine zai zama maka kaman speaker, ɗayan nan kuma shine zai na sa masa waƙoƙin da zai na yi. So yanzu bari mu gwada ɗauki waƙa guda ɗaya mu gwada sakawa. So idan kun duba za ku ga ɗayan wayan gashi nan da waƙoƙi. So bari mu gwada nemo mu gwada sa waƙa guda ɗaya. In mun sa waƙa guda ɗaya, za ku ga ɗayan wayan nan wato shine zai zamanto yana waƙan. Za ku ga ga ɗayan wayan, wannan wayan mai speaker guda biyun nan, to shine zai na waƙa, ɗayan nan kuma shine zai na saka masa waƙoƙin da zai na yi. So wannan hanyar ne zai baka dama domin ka zama da ɗayan wayan speaker, ɗayan kuma zai zama maka wanda kana wannan da shi. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar karrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ku dinga samuwa.